Nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo muku amfanin cinnamon da ginger ga lafiyan ɗan adam. Wato cinnamon ana ce mai kirfat da Larabci, da Turanci cinnamon. Suna da matuƙan fa'ida ga lafiyan ɗan adam. Mun taɓa yin bidiyo a baya akan amfanin cinnamon kaɗai, to amma bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wato shayin cinnamon da ginger, wato kirfat da ginger. Wato shi cinnamon, bari mu ɗauki cinnamon ɗin shi kanshi, yana da wato a lot of medical properties. Akwai abubuwa da suka shafi lafiya, magunguna da yawa a cikinsa. Wato yana daga cikin wato itatuwa da suke da abubuwa da suke magungunan cututtuka da daman gaske. Misali, ya yi containing ɗin properties da ake kira antioxidant. Yana da antioxidant kuma yana da anti-inflammation. Anti-inflammation yana taimakawa mutum ya kare shi daga kamuwa da cututtukan wato zuciya, kuma yana taimakawa wasu cututtuka na kumburi da sauransu. Shi wannan anti-inflammation ɗin yana rage riski na kamuwa da irin waɗannan cututtuka waɗanda muka ambata. Idan mutum na amfani da cinnamon, yana hana shi ya kamu da ciwon zuciya. In ko yana da ciwon zuciya, yana warkar da shi. Yana daidaita suga, musamman shayin cinnamon wanda aka haɗa da ginger. Wato ginger shine wato citta mai yatsu. Idan aka haɗa ginger aka yi shayinsa, misali a samu ice ɗaya na cinnamon a haɗa da wato citta mai yatsu a yi shayin shi, to yana taimaka ya daidaita jini. Masu fama da cututtukan suga, to tabbas idan suna shan shayin wato cinnamon da ginger, citta mai yatsu da kirfat kenan, in suna shan shayinsa, da izinin Allah sugansu zai daidaita. Akwai gwajin da aka gabatar a 2014, wanda an yi wannan gwaji ne da ɓeraye masu ƙiba wanda kuma suke ɗauke da wato suga a jininsu. Da aka yi amfani da wato wannan wato cinnamon ɗin da ginger, gaba ɗaya ya rage level ɗin suga ɗin. Da wannan ne aka gano cewa cinnamon da ginger yana daidaita suga a jikin ɗan adam. Har wa yau, cinnamon yana da wato properties na anti-cancer, wato kayan sinadarai da suke yaƙan cutan kansa. Shi ma idan ana haɗa shayin cinnamon da ginger, shi ma ginger yana da irin wannan properties ɗin. In aka haɗa aka yi shayi, to zai kare mutum da kamuwa da kansa da dukkan nau'o'in da muke da su na kansa. Mun sani kansa yana daga cikin cututtuka masu barazana ga lafiyan ɗan adam, kuma ɓangaren mata mafi yawanci suna kamuwa da wato breast cancer, kansa na nono. Sannan ɓangaren maza suna kamuwa da prostate cancer, wato kansa na ɓangaren wajen magudanan fitsari da sauransu da sauransu. To idan mutum na shan shayin ginger da cinnamon, da izinin Allah zai kare shi daga kamuwa da wayannan kansa ɗin. Sannan yana kare mutum daga duk wata bacteria. Na shan wato ginger zai kare shi daga fungal infection, wato cututtuka na fungal zai rabu da su. In kuma bai kamu ba, Wannan shayi da yake sha na ginger da cinnamon zai kare shi daga kamuwa da wayannan cututtuka ɗin. In ko yana da shi yana sha, to zai warke. Wannan na daga cikin fa'idojin da wato shi shayin cinnamon da ginger yake yi ga lafiyan ɗan adam. Daga ciki kuma yana da antiviral. Akwai cututtukan da suke viral diseases kamar irin su HIV, kamar irin su sexual transmitted diseases da sauran cututtuka irin wanda sauro ke yawo da su kamar malaria da sauransu. Idan mutum na shan wato shayin cinnamon, kirfat kenan, da kuma kirfat da Larabci, da kuma ginger wato citta mai yatsu da muke kira da Hausa, da izinin Allah in kana shan shayin shi za ka warke, kuma zai hana ka kamu da cututtuka irin su HIV da su sexual transmitted diseases, zai hana ka ka kamu da shi domin yana yaƙan wayannan cututtuka ɗin. Idan kuwa a'a ba ma ka da shi, to zai kare ka. In ko kana da shi, zai rage ma cutan tasiri, kai kana ma iya samun lafiya daga wayannan cututtukan da izinin Allah. Muka sani shi kanshi ginger yana maganin cututtukan sanyin ƙashi, kuma yana yaƙan yana hana amai. Wato yana da duk wani abun da zaka ji kaman kana jin amai da tashin zuciya, in kana shan ginger zai hana. Sannan yana maganin cututtuka da suke da alaƙa da sanyin ƙashi. Sannan kuma yana rage nauyin jikin ɗan adam, wanda shi ma cinnamon yana yi. Sannan yana magance matsalar indigestion, wato mutum yana son abinci ya narke sai ya ƙi narkewa, wato ciki ka ga ya kumbura, ka ci abinci cikin ka ya kumbura, ka ji duk baka jin daɗi. To in kana shan shayin cinnamon da citta mai yatsu, dama citta mai yatsu yana maganin wato matsalan indigestion, in ka haɗa wannan shayi ɗin nan da nan za ka samu lafiya daga matsalan wato rashin narkewan abinci. Sannan mata da suke fama da menstrual pain, wato cututtukan wato lokacin da suke al'ada, ciwon ciki, matsanancin lokaci, ciwon ciki a lokacin da na mace take al'ada, idan tana shan wato shayin cinnamon da citta, to za ta samu lafiya kuma za ta samu sauƙi daga wannan cuta na menstrual pain ɗin, wato ciwon ciki ko ciwon mara lokacin da suke ganin jinanensu na al'ada, ko kafin su gani ko bayan sun gani, irin cututtukan mara nan da yake zuwa masu. To in suna shan wato wannan shayi ko in ce tea na cinnamon, wato kirfat kenan, da citta mai yatsu wato ginger kenan, da izinin Allah za su samu lafiya daga wannan matsala ɗin. Shi ma citta mai yatsu yana kare mutum daga kamuwa da kansa, cinnamon yana kare mutum daga kamuwa da kansa. Kun ga an haɗa abubuwa biyu, ba ƙaramin tasiri zai yi ba wajen kare ka daga kamuwa da waɗannan cututtuka ɗin. A citta mai yatsu wato ginger kenan, an gano yana taimaka ma ƙwaƙwalwa wajen riƙe abu, wajen ya functioning da kyau. Saboda haka idan mutum na shan shayin cinnamon da citta mai yatsu, zai taimaka masa ƙwaƙwalwan shi ya riƙa jin tana tafiya. Idan mai yawan mantuwa ne, in ƙwaƙwalwan shi ba ta kai jini da kyau da sauransu da sauransu, zai samu lafiya daga wannan cuta ɗin. Abubuwan suna da yawa da wannan shayin cinnamon da citta mai yatsu suke yi. A taƙaice dai suna ba da gudumawa wajen lafiyan ɗan adam, suna kare ɗan adam daga cututtuka masu yawan gaske. Saboda haka muka ga cewa ya dace mu ma jama'a bayanin wannan sirri na wato wa'innan herbals, itatuwa na gargajiya, magunguna na gargajiya da muke da su, da irin gudunmawansu ga lafiyan ɗan adam. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Don kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Sannan ku sharing wannan bidiyo wasu group na WhatsApp, Facebook da sauran, saboda sauran jama'a su amfana. Kar ku manta, idan ba ku yi mana subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, domin hakan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da wayannan 'yan kalamai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.